Ba Sadiya, ke yaushe za ki gane ni? Kin san ina ƙaunar ki, ba yadda zan yi, zuciyata ce ta ɗarsu da sassanki. Ba laifina ba ne, laifin zuciyata ce ta kama da sanki. Ki taimake ni ki so ni don Allah yanda nake son ki.
Haba baba, me yasa kake son ka lalata rayuwata? Yanzu abin da kake so kai mun zaka yi wa Aisha ko Zainab?
Na san da Aisha da Zainab da ke duk ɗaya ne, tamkar ‘'ya'yana kuke. Amma laifin zuciyata ne, ba laifina ba ne. Son ki ne i kama ta imamu ya ta duƙunƙune ta. Ki taimake ni, Sadiya.
Wa iyazu billahi. Ka manta kai mijin mahaifiyata ne? Ka manta ko da babu mahaifiyata babu zanta soyayya tsakanina da kai, domin uba nake kallon ka. Dan Allah baba ka yi haƙuri ka daina wannan maganar taka. Ka rufa wa rayuwata asiri dan Allah dan Annabi.
Wallahi ba yadda zan yi ne wallahi tallahi.
Dan Allah baba ka bari dan girma Allah. Wayo! Wayo Allah.
Sadiya.
Na Umma.
Sadiya. Lafiya, me yasa me kike ihu?
Wallahi umma ba komai. Kawai mafarkin Abba ne.
To ai ba kuka ya kamata ki rinƙa yi ba. Wannan irin ihu haka. Addu'a ya kamata ki rinƙa yi masa, Sadiya. Ni ma kaina ina yawan mafarkin sa yan kwanakin nan. To amma addu'a za a riƙa yi masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
To masha Allah.
Ki rinƙa yi masa addu'a, kin ji? Allah ya miki albarka. Kuma idan za ki kwanta ki rinƙa yin addu'a. Ki rinƙa addu'a. Je ki kwanta. Sai da safe. A yi addu'a ko? Sadiya.
Na?
Kina dafin anya babu wani abu da ke damun ki kuwa anya?
Babu komai.
Ki yi addu'a ki kwanta.
Kuma mu kwanta.
Umma zan kira ta wallahi.
Sadiya. Sadiya.
Na shiga uku. Wannan wace irin rayuwa ce? Ya Allah, kana ganin abin da ke faruwa. Allah kar ka bani ikon aikata abin da ba kai ke son na aikata. Allah ka kawo mana agaji na gaggawa da ni na mahaifiyata.
Saura kuma ki yi jiƙa-jiƙan da kika saba.
Sadiya.
Na'am.
Wai me yasa kike rufe ɗakin ki ne? Kullum ɗaki a rufe da daddare.
Umma, wallahi tsoro nake ji. Kin fa san ni kaɗai ce a cikin ɗakin.
Me yasa kika fiye tsoro ne, Sadiya? Ko gudun wannan zafin ba kya ji? Ga wannan cututtuka da suka yi yawa yanzu. Ki kama ɗaki ki rufe ko ina ki rufe ruf. Ba kya jin tsoron lafiyarki. Haba Sadiya. Dan Allah ki rage wannan tsoron naki. Ke, tunanin me kike haka?
A'a, babu komai Umma. Insha Allahu zan ringa barin ƙofar a buɗe yanzu.
To abin da ya fi sauƙi kenan. Amma ki aka riƙa kama ƙofa kina garkamewa? Ai bai kamata ba. Allah ya sauƙi. Wai a riƙa addu'a in za a kwanta ai ko? Na ga abincin ya maka daɗi yana ta tafiya.
Amma fa yaji. Kin san kuma ni bana son yaji.
Wallahi ka san kayan miyan ne idan aka riga aka siyo su in ka ga ƴan matsi matsin nan to kawai sai ka ga wani lokacin sun maka yaji. Amma za a gyara nan gaba insha Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sadiya.
Na'am, ina kwana baba.
Lafiya lau.
Ina kwana.
Lafiya ƙalau Sadiya, an tashi.
Lafiya.
To madalla. Sai ki wa babanki godiya. Ya kawo miki.
An gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ta hato ba komai ba komai.
Ba Sadiya.
To me kirki kenan, ai tana da kirki.
Magana ma da kila ake yi.
To ai kirki ne. Ai kirki ne. Eh wallahi ai kirki ne da ita.
Allah ya saka da alkhairi.
Ha ba komai haba.
A yi wa kai.
Na ta ɗawainiya.
Wallahi.
Allah ya ba da lada.
Amin saboda Annabi.
To, ba na ƙi ta taki ba ne ba Hajiya Rabi. Amma abin da ya faru a baya shi nake gudu. Saboda kin ga matsalar da muka samu a gidan nan shine sanadiyyar da muka je muka kama haya. Sannan wannan bawan Allah ya je ya aure ni ya rufa mana asiri. Saboda haka kuma ita Hajiya Maryam ba ta son Sadiya. To kin ga koya za a yi zama yiwuwa haka.
Ni dai kawai wannan maganar da kike faɗa min. Kin san me yake faruwa? Gaskiya ni kawai gani nake ba kya son aikin Sadiya ne a gidan Hajiya Maryam. Amma kuma ni da zaki ji shawara na da kun bi umarnin aikin nan da na zaɓan muku, za ku ji daɗi, ita ma ta ji daɗi. Amma ni ina ganin kamar ke ce ba kya son aikin Sadiya a gidan Hajiya Maryam. Kuma aikin Sadiya a gidan Hajiya Maryam alkhairi ne a gare ku.
To, shikenan, amma da Allah ki bani kwana ɗaya. Insha Allah daga nan zuwa gobe zan sanarwa da baban nata da abin da ya ce zan gaya miki.
Shikenan, Allah Ubangiji ya kai mu goben lafiya.
Amin.
Ni zan koma.
To za ki tafi?
Eh.
To ki gaida gida.
To shikenan.
Na gode.
Na gode.
Allah kiyaye.
Yawwa.
Wannan wani irin magana ce, dan me zaki min haka? Ya zaki tura yarinya aikatau? To me yasa nace zan aure kin? Ai na ce zan aure kin saboda in rufa muku asiri, mu taimaki juna ni da ke. Kuma ya zan a ce yar amini na, dan uwana, in bar shi su tagayyara ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda yadda zan riƙe ƴaƴana da na haifa haka zan riƙe ta a matsayin ƴata. Ha? Dan me zaki min haka?
Haƙuri.
Haba da Allah.
Malam.
Ni wallahi Umma gwara in koma can domin ni zaman can ya fiye min zaman nan.
To Sadiya, me kike so miki? Sanin kanki ne dai babanki baya son abin nan tunda ya ce baya so. Ki haƙura mana. Haba.
Umma, kamar yan haƙura kawai ki ƙyale shi, ni ne komawa ta can.
Wannan kuma ya rage naki. Saboda haka sai ki bari idan ya zo aka sanar da shi hukuncin da ya yanke da shawarar da i bayar sai a ɗauka ya amfani da shi.
Bilki! Bilki! Bilkisu! Kina ina? Ina wannan yarinyar Sadiya, ina ta shiga? Na shiga ɗakin ta ban ganta ba.
Sadiya?
Eh.
Tana ɗaki mana.
Wanda tana ɗaki yanzu na duba ɗakin bata nan. Ina ta tafi?
To amma ni ai kwata-kwata bai fi minti 10 ba rabona da yarinyar nan a cikin gidan nan muna tare da ita.
To gashi dai bata ciki. Ina ta tafi? Ai kin san inda ta tafi.
To ina kyautata zan yarinyar nan gidan Alhaji Aminu ta tafi.
Alhaji Aminu.
Yi maganar da Hajiya Rabi ta zo ta yi na aikin nan ba. To amma me yasa Sadiya za ta yi min haka?
Amma dai kin san cewar na ce yarinyar nan kada ta yi aikin nan ko? Sai da na gaya miki na ce ba na son aikin nan.
Wallahi malam, na gaya mata nace tunda baka so ta haƙura.
To ki je duk inda za ki je ki taho da ita. Ko yau ko gobe ki je ki ce to na ce ba na son aikin nan.
A'a. Malam, gaskiya ni ina jin kunya. Kai da yake kai namiji ne, suka je da kanka ka je ka same shi, amma ni ba zan iya zuwa ba.
To shikenan.
Yawa, ban Allah. An iso lafiya ko?
Lafiya kalau.
Amma dalla. Amma dai ban fahimce ka fa.
A sunana Malam Haruna, kuma ni ne mariƙin Sadiya da take aiki a nan gidan naka. Wato jiya da dare ne a gida da muka duba sai muka ga ba mu ganta ba. To kuma ba na raba ɗaya biyun, dama tana nan. Shine na ce bari mu zo mu duba, na san ta taho ne. Sakamakon mun hana ta aiki a nan gidan. To ita kuma tana son aikin. Shi yasa na san ta zo nan, to shi yasa muka zo mu.
To. Allah sarki, na fahimta, na fahimta. Amma dai Sadiya bata kyauta ba. Wato babu tambayar ku a ciki? Bata tambaye ku ba ta to?
Ba mu ba mu sani ba.
Babu sanayyar ku?
Ƙwarai kuwa.
Na kyauta. Yaran yanzu kenan. Bari in tura kiranta. Sadiya, bai kyauta ba. Ashe daman ba sanin mahaifanki kika to wannan wuri. Me kawo haka? Me kai ki ki to ba tare da kin sanar da su ba? Wannan ba ɗabi'ar mutumin kirki ba ce. Duk wani ɗan arziki yana da amfani da maganin mahaifinsa. Me isa baki tambaye su ba kika zo?
Ana magana kina ji, ki magana mana mara kunya.
Ba zan bi ka ba wallahi. Na gama zaman gidanka har abada.
Sadiya, me yake faɗa haka?
Wallahi Alhaji, ba zan bi shi ba. Na gama zaman gidan shi har abada. Ko da ko za a ce in bar gidan nan, gwara na shiga duniya da in ci gaba da zama da shi.
Ashe baki da kunya? Wannan maganar a gabana ki faɗe ta. Haba Sadiya, bai kyauta ba. Duk ɗan kirki, duk wani ɗan mutunci yana bin maganar iyayensa. Don haka ki je ki ɗauko jakarki ki bi shi.
Kai haƙuri Alhaji. Kar ka shiga wannan maganar. Baka san yadda maganar take ba. Wannan mutumin da kake gani azzalumi ne, macuci ne, ƙoƙari yake ya ɓata rayuwata.
Sadiya, me yake so ki faɗa?
Tun daga ranar da ya auri mahaifiyata, tun daga ranar ya fara zuwa ɗakina duk dare yana takura min. Yana son ya lalata min budurcina. Ya auri mahaifiyata ne ba don Allah ba. Dan ni ya auri mahaifiyata. Ya matsa wa rayuwata. Ba na son zaman gidan shi ne yanzu saboda ina gudun kar wata rana ya samu nasara akan mummunan ƙudurin shi a kaina. Ba ni da kowa a duniya. Ba ni da komai. Ba ni da gatan kowa da ya wuce mahaifiyata. Sai kuma budurci. Idan na bari wannan bawan Allah ya lalata min, ina zan kai rayuwata? Ina zan saka kaina?
Kai yanzu kana tunanin kai kaɗai kake tafiya? To in ka manta in tunasar da kai, duk inda kake akwai Allah. Haba, sai ka ce bunsuru. Kana auren mahaifiyarta sannan kuma ka zo ka bi ta? Na sauke. Irin ku ne suke zubar da ƙimar mutane. Allah wadar da halinku. Allah ya shirye ku. Siffarka da komai naka na mutanen kirki. Kash, amma an makaro. Da za ka fice ka ba mu wuri. Marasa mutunci irin ku ne suke karya ka mutane. Sumi sumi da kai ana ganin ka kaman abin nan. Allah wata rana ka lalace. Ki haƙuri, kin ji ko?
Ba inda zaki. Zaki ci gaba da zama a gidan nan. Daga nan har Allah ya hore miki mijin da zai aure ki fito. Kin ji ko? Ki je ki zama, ba wani mutumin da ya isa ya sake da.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kai duniya. Kai duniya.
Wato Bilki, na yi na yi ki hakura ko ki fawwala a Allah. A ƙyale yarinyar na a yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata ko? Amma kin ƙi ji. Shikenan kin tsirtsiro da wata ɗabi'a taki. Ba dare ba rana sai kuka ko? To bari in ga miki, na gaji da wannan mummunan ɗabi'a taki. Saboda haka idan ba za ki haƙura ba, to ki bar min gidana.
Haba malam. Yanzu sakai da za ka yi mana kenan? Sakai da za ka yi mana kenan, ina amanar da ka ɗauka? Na cewa za ka riƙe mu tsakani da Allah. Yanzu saboda Allah, idan da mahaifinta ne zai mata haka?
Ha? To mahaifinta ba shi ya haife ta ba, ni na haife ta ne? Ya za ki ɗora min ɗawainiyar da Allah bai ɗora min ba? Riƙa fama da ita. Saboda haka kawai ki haƙura, ni na sawwaƙe miki, na saki ki. Ki je ku ƙarata.
Malam, saki?
Eh.
Ni ka saka, malam?
To sake maimaita miki kenan. To ke kin fi sauran mata ne da ake sakin su? Dan an sake ki, to me a ciki?
Malam, ina zan je ka sake ni? Malam.
Oho.
Malam.
Na baki minti 10 ki bar min gidana.
In girman Allah kai haƙuri. Malam, idan ka sake ni ina zan je?
Ke kika sani.
Dan Allah kai haƙuri.
Na fuskanci kamar ba za ki tashi ba. Ni bari in fara haɗa miki kayan ki.
Kai haƙuri, malam.
Bari in fara haɗa miki kayan ki.
Dan Allah kai haƙuri, malam. Malam, dan Allah.
Ba za ki tashi ba. Na fuskanci ke ba za ki tashi ba.
Dan Rasulullahi kai haƙuri.
Tashi, Aikin banza, aikin wofi. Ɗauki, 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 ɗauki kayanki. Ka ɗauki kayanki, kan ƙara ganin ƙafarki a cikin gidan nan. In ku baka ba sai na ci mutuncin ki. Ɗauki ki fita.
Dan manzon Allah ka haƙuri.
Fita, fita. Ki fita na ce. Ki banza, aikin wofi. Da ke aka haɗa kuɗi aka sai gidan na? Ko ba ko tawo na ga tawo tawo, na ga alama ba za ki fita ba, tawo. To. Can kawai cikin banza, aikin wofi. Sai mata ta zama matsala ni da gidana, amma an hana ni sakewa saboda Allah. Ha ha, wani irin wulakanci ne wannan saboda Allah, saboda Annabi? Ha. Matan nan ta zama min masifa a gidan nan. Ta hana ni saka, ta hana ni sakewa. In na daka ta matan nan, dan jarin da nake dan jalabtawa ta ya kare a kanta. Kullum ita kenan, za a yi wa Sadiya abu kaza, za a yi wa Sadiya, sai ka ce tafi kowa maraici a duniya. Sai ka ce ita kaɗai ce ya.
To malam, ai laifinka ne. In ban da abin kai na kai na ɗauko wannan kayan aiki. Wai kai kaga farar mace ko? To ai ga irin ta na ba komai a ciki sai wahala, an gaya maka.
A kan me haka ne? Ne da na ga wani farar mace.
To ai ka san da ni ka je ka ɗauko ta ai.
Ke ba farar bace? Sai ke mun zancen wani fari? A ga fari na neman ya kashe ni. Fari zai kai ni kabari? Fari za ta kwantar da ni? Eh?
Haka shine taimako?
To ni aka ke ba farar bace?
Ka taɓa ce za ka kai taimako ai.
To ni taimako ne ai.
A'a, ga irin ta na maza da kwashe. Allah ya kyauta.
Umma, kin ji abin da ya Na tabbata wannan dalilin ne yasa ya koro ki. Saboda dama ba dan ke yake zama da ke ba. Dan ni yake zama da ke, kuma yana ganin yanzu bana gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiya, da Allah da Annabi ki haƙuri. Wallahi ban san da wannan matsalar ba. Inda na sani ba zan taɓa zama da shi ba ko dan kare martabar ki da mutunci. Dan Allah ki haƙuri.
Wai baki da ƴan uwa ne? Fara koma gurin ƴan uwanki, duk tsanani muna tare da su, ya fi mana wannan gararan da muke yi.
Sadiya, idan da muna da ƴan uwa, da da ƴan uwa na ba inda za a yi bari mai ta gararan ba.
Baiwar Allah, me yasa kullum idan kika zo sai kin nemi ki karya mana ka'idojinmu? Na rantse da Allah, next time idan kika zo ba zan baki ki shiga ba. Tashi ki fita.
Allah bai. Dan Allah dan Annabi ka haɗa muka kulle mu tare.
Dan wallahi in na tafi ma ba inda zan je. Ita kaɗai nake da ita duk duniya.
To yar daɗi police station. Me kika da zan haɗa in kulle ki? Tashi ki fita ko in ci miki mutunci. Tashi!
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka bar huta.
Zo ki samu ita a sel.
Ba inda
Tashi ki fita. Samu wannan sel.
Wai ina ta shiga ne? Maryam! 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 Kai. Sadiya! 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 Wai ina ta shiga ne har yanzu?
A'a, Alhaji yaushe ka dawo?
Wai yaushe na dawo? Kina ina? Ina ta neman ki kuma na kwakwala miki kira.
Au.
Baki ji ba.
Police station na je.
Police station.
Kwarai kuwa.
Me kuma ya faru?
Wannan yarinyar da ta ɗauka min sarƙa, ni ba zan ƙyale ta ba.
Me yasa kike haka ne?
To, ni dai kar ka sa baki ba abin da ya dame ka. Sarƙa na ne sai ta fito mani da shi. Ai na ce su yi mata dukan tsiya sai ta fitar min da sarƙa na. Ba yadda zan yi ba.
Haba Hajiya. Haba Hajiya. Ke ba za ki bar wa Allah abu ba?
Kai, Hajiya, a cuce ni? Ba zan yi ba. Ba zan yadda ba.
Ki je ki ta yi.
Sai ta fitar min da sarƙa ta.
Yallaɓai. Dan Allah dan Annabi ka taimake ni. Wallahi Sadiya ba barauniya ba ce. Shara kai mata. Dan Allah ka taimaka min yallaɓai. Dan Allah ka taimaka.
Ke! Na fuskanci kina ɗaure yarinyar nan gindi. Takeice ma ina jin ke kike sa ta take zuwa take aikata sace-sacen nan. Ko? To bara ki ji in gaya miki. Kar ki yadda in sake fitowa in same ki a nan gurin. In na fito na same ki a nan gurin ko wallahi ba za ki ci da daɗi ba. Kin ji na gaya miki, ku kuke sa 'ya'yanku suke aikata sace-sace. Allah ya sa in zo in same ki a nan. Sai ranki ya ɓaci.
Kai, ni fa yau yarinyar nan kwanan tafi a cikin sirri. Gaskiya ni na fara tausayawa yarinyar, tausayin ta nake ji wallahi.
Gaskiya ka riga ni faɗi ne kawai, amma yarinyar nan ba ta da lafiya. Anya Malam Garba kana gani ba share aka yarinyar nan ba kuwa?
To, ba duka ba abun mamaki ba ne, ka san yanayin rayuwa yanda yake.
A, Tima.
Gaskiya fa yarinyar nan ba ta da lafiya.
Eh.
Kamata yi a nemo uba ta wuri a kai ta asibiti saboda kar ta mutu mana a cikin nan waje.
Me ya faru? Sadiya. Me ya faru yallaɓai? Sadiya.
Ke Hajiya Maryam, haka kawai ku sa a kulle yarinya da ba laifinta ba kwana 2 yau bata fito ba. Wannan daidai kenan?
Sai ta fiddo min da sarƙata. Sai an ban sarƙata. Kwana 2 sai ka ce wata 2 ko shekara 2, sai ta fiddo min da sarƙata.
Kuma ke kina zaune kina gani, za ki iya bata shawarar ta dacewa? Ba za ki iya nunawa cewa ba ita ce ta ɗauki sarki ba? Ba za ki iya gaya mata gaskiya ba? Me yake da wannan hali naku? Allah wadaran wannan hali naku. Allah wadaran wannan hali naku. Wallahi ki canja halayenki. Ku sani wallahi duniya ba matabbata ba ce.
To, ikon Allah. Akan dai Adizar nan. Hadiza take ko Sadiya? A? Na ga rayuwa. Dan Allah dan Annabi ba ita ta ɗau sarƙa ba? Waye zai ɗauka a gidan nan? Sai ta fiddo min da sarƙata.
Ai ta ɗau sarƙar nan kuma dole sai ta fito da ita ko ta ƙi ko ta so.
Hello? To, subhanallah. Ina? Asibiti? Wani asibitin? To, aiki ya. To, gani nan. Aiki ya ka matsaki. Aiki ya kawo.
A sakamakon test ɗin da muka mata, mun gano cewa tana da juna biyu. Juna biyun da bai wuci wata 2 ba.
Ciki.
Ciki.
Sadiya?
Ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, Alhaji, Alhaji. Shi yasa na ce maka, me kake nema da yarinyar nan? Ina za ka je? Me ka zuba ba mata idanuwa? Me? Gashi nan.
Hajiya Maryam. Hajiya Maryam. Kai, kai. Wato kai ta kai mu ga cewa kina zargin na neman mata? To ina son tabbatar miki da cewa me ma na sama ya ci balle na ƙasa. Me zai kai ni in je ya kasance cewa na nemi ma in ma matan da ke nema 'yan aiki. Allah sauƙa, Allah kiyaye.
Ba wani zargin ka da nake. To menene kake san ɗa kake shiga ɗakin taron nan?
Abin da ya sa kika gani na shiga ɗakin a wannan ranar shine
Alhaji, lafiya?
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu zan miki ba. Tambaya ce da ni. Idan ban samu dama na biyo wannan daren ba, ba zan iya samun gamsuwar amsar da zaki bani ba, ko kuma yanayin da za mu samu kanmu mu yi wannan magana. Shi ne dalili. Abin ya daɗe yana damuna a zuciya, kuma ba wanda zai fitar da ni daga cikin wannan tunanin sai ke. To Allah, kar ki min ƙarya. Ki dubi girman Allah, ki gaya min gaskiya abin da zan tambaye ki. Ina so na san wace ce ke, su waye danginki, kuma meye dalilin da ya sa ba ku zauna tare da dangin ku ba? Ya kasance cewa kun gwammace ku zauna a cikin wannan rayuwar mai ƙunci, ko yaushe cikin wahala.
Ni kaina ban san wace ce ni ba. Sannan ban san su waye dangina ba. Hasali ma na fi zargin ni shegiya ce. Idan na yi la'akari da duka biyu, ban san dangin uwata ban san dangin ubana ba. Idan na tambayi mahaifiyata su waye danginta, ce min take bata san su ba. Ba kuma ta san dangin mahaifina ba. Ta dai ce min Malam Haruna ne kaɗai ya san dangin mahaifina. Kuma shi ma na yi da shi ya kai ni, ya nuna min dangin mahaifina ya ƙi.
Wannan shine dalilin da yasa na shiga ɗakinta. Bayan haka kuma ban san komai ba a kai.
Ina kyautata zaton Malam Haruna ne. Malam Haruna ne ya zalunce mu. Wallahi shi ne ya cuce mu. Shi ya ɓata min yarinya. Ya Allah, Allah kai mana sakayya. Allah ka bi mana hakkinmu dan alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amin.
Sadiya.
Allah sauka. Allah ƙarsu. Hajiya Maryam. Hajiya Maryam. Yanzu duba halin da kika sa wannan yare. Anya ku kina da imani? Anya ku kina da imani? Kai, wannan hali naki Allah ƙudurinsa. Allah ƙudurin wannan hali naki.
Me ne ba sai ka bari sai mun je gida ba wannan kuma a cikin
An ki a bari. Sadiya. Don Allah, wa annabi, ina roƙonki. Ki fito ki gaya mana gaskiya. Waye yi miki wannan ciki? Bahaushe yana magana ranar wanka ba a cibi. Don haka lokaci ya yi da za ki duba Allah ki fito fili ki gaya mana waye mana wannan ciki. Domin na tabbatar da cewa a cikin wata 4 da kika zo, Malam Haruna bai raɓe ki ba ko bai taɓa ki ba. Don haka faɗa mana gaskiya. Waye?
Abin da ya faru shine
Hello.
Abubakar! Wannan ai kai surprising ɗina. What is big surprise? To me yasa ba za ka faɗa min za ka zo ba? Wai kai za ka yi min surprise ko? To Allah ya kama ka, babanka baya gari. Ya tafi Indiya shekaran jiya kuma sai ya daɗe kafin ya dawo.
India. Oh my God. Gaskiya ban ji daɗi ba da ban same shi.
Malam Abu, Abu Lolo, bari kawo maka abinci, ni da kaina zan shiga kicin yau. Sadiya! A'a, Abubakar bawan Allah.
Haka ake kawo mutum ruwa ba tare da an zuba mishi ba?
Lafiya?
Kinga, yau gidan nan ba kowa, daga ni sai ke sai Allah, Hajiya ba ta nan. Yau ita ce rana ta ƙarshe da zan dinga bibiyanki kina ƙin zuwa inda nake.
Don girman Allah ka hau.
Wuce mu je ɗakina. Ki wuce mu je ɗakina da ke. Wuce mu je mana. Shiga. Shiga mana.
Ƙarya kike munafuka, ƙarya ne. Ba Abubakar ba ne, ƙarya take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine an gudu ba a tsira ba.
Na shiga uku. Kuma sai da na gaya miki ni wani shiga min inda dangina suke na koma da wannan rayuwar da nake ni na gaji wallahi umma.
Kai ba Sadiya. Na gaya miki Sadiya. Ba ni da kowa. Ban san kowa nawa ba Sadiya. Ni asali na 'yar Mali ce. Kuma mahaifina da mahaifiyata a rikicin da aka yi na Mali gaba ɗaya suka mutu. 'Yan uwana kuma kowa ya tarwatse, ban san inda suke ba. Shine na biyo wata mata muka taho da ita nan ƙasar. To a hannunta ne babanki ya aure ni. To bayan mun yi aure da shi ba daɗewa, Allah sai ya mata rasuwa. Kuma 'yan uwanta suka ce su ba za su zauna da ni ba tunda ba su san ni ko wace ce ba. Saboda haka ni ba ni da kowa.
To dole ne ki koma malin mana.
Abin da nake so ki fuskanta shi ne. Wannan hali da kika jefa wannan yarinya ciki da wannan kai tun da nake ban taɓa sanin cewa ni jarababbiyar mata masifar na aura ba, kuma tun ɗazu tun tuni daman kin sa zargi a cikin aurenmu, kina zargi na, daga nan igiyar aure ta fara taɓarɓarewa. Don haka abin da nake so in gaya miki shine daga yanzu na sake ki, ki fice ki bar mun gidana.
La.
Kuma waɗannan da suke magana ba inda za su, kuma magana ke tafi wajen danginki, ni ne danginki.
Kai!
Ba wani ba shi, don haka ba inda za ki ci.
Ina zan yi? La! To, ai da kin sani baki zo daga Mali ba. Wannan ai kin je Alhaji, ni fa ban san Abubakar ya yi wannan abun ba.
Na'am Alhaji.
Wai me sunan mijin naki, kuma ina ne garinsu, kuma ma dai su waye ƴan uwansa, domin ya kamata a nemo su.
Eh, shi sunan shi Malam Bello. Kuma ya gaya min garinsu, sunan garinsu Cidawa a can jihar Jigawa a ƙaramar hukumar Dutse.
Jidawa. Ko kina da hotonsa?
Eh, ina da hotonsa.
Da Allah ki ɗauko shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Wannan abin ne yasa ni ina ganin Sadiya na ji ta shiga raina, na san cewa jini na ce ita duk daga inda ta fito.
Alhaji, ɗan uwanka ne?
Ƙwarai kuwa. Wana ne. Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Alhamdulillah, na gode maka. Allah na gode maka.
Ya bar gida ne a dalilin mace, wanda tun ranar da ya sa ƙafa ya fita daga gida, baƙin cikinsa yake bebe da mu, da ni da duk danginmu. Hasali ma mahaifiyarmu farin ciki ya gushe a zuciyarta tun daga wannan rana, saboda tsananin kuka da take ta makance, makantar ce ta wuce da ita zuwa lahira, da makantar ta mutu. Bello, Allah ya ji kanka, Allah ya rahamshe ka, ya yafe ma kurakuranka. Sadiya, ina so ki kwantar da hankalinki. Nan a gida kike, kin zo gida. Ni ƙanin mahaifinki ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Saboda haka daga yau baƙin ciki ya rabu da ke. Wata matsala da duk wani abu na rayuwa kin rabu da su munana, domin kin shigo gidanku. Don haka babu abin da za ki rasa da yardar Allah. Gatanki ya samu, saboda haka a cikin gatanki kike rankwacakwaf. Kai kuma wallahi, wallahi, wallahi ina gaya ma ba dan Bilkisu ba tsine ma zan. Banza sha sha sha. Duk da haka ba zan ƙyale ka ba. Abu ɗaya ne wanda zan maka shine zan aura maka Sadiya ta zama matarka. Wannan shine abin da zan yi. Sha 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 marar hankali wanda ka watsar da tarbiyyarka. Laifin barinka da muka yi, ka bar hannunmu ka tafi wani wuri karatu. Allah ya kyauta.
Don Allah ki haƙuri ki yafe min. Wallahi na yi nadamar aikata haka akan Sadiya. Amma don Allah ki yafe min. Wallahi sharrin shaiɗan ne. Sadiya, ki mata magana ta yafe min.
Babu komai. Na yafe maka. Kuma na tabbata ita ma umma na ta yafe maka.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Wai malam, zaman me kake yi ne a gida? Ya kamata ka fita ka je ka nemo abin da za mu ci. Gaskiya na gaji da zaman yunwan nan, bari in gaya maka.
Haba dan Allah Rakiya, yanzu ba za ki tausaya min ki ji halin da nake ciki ba? Ni ɗin nan da ke gani yanzu ko kobo ban da shi, ko ban san yadda zan yi in je in fita in samu abin da za a ci ba. Shagon da nake dan takama da shi ya cinye, ba jari. To ya kuke so kike so ne saboda Allah?
Wallahi malam ba ta yiwu ba. Kai ka ajiye gidan, ya zama dole ka je ka nemo abin da zan ci. Ba zai yi katan kato kamar ka baka zauna a gida kawai ina kallon ka baka bani abin da zan ci ba, yunwa ta ishe ni. Ya zama dole ka fita ka je ka nemo wani abin da za mu ci. Ga da ko nan ko da ko ka fita ka je ka yi ko ka nemo mana abin da za mu ci. Ka zauna a gida?
Da ku?
Da ko na ce maka ƙwarai kuwa, ai ka ji abin da na ce.
Sai dai mu tafi tare da ki.
Ni zan shirya mu tafi tare da kai mu dakon?
Dan Allah ki ƙyale ni in ji da abin da yake damuna. Dan Allah ki ƙyale ni.
To gaskiya malam, abin ka fa ya ishe ni, wallahi na baka 'yan mintuna ka san abin da za ka yi don wannan zaman ni ya ishe.
To uwata da yake ke uwata ce. Ba za a bar mutum ya ji da talaucin da yake damunsa ba.
Sannu Zainab. Tsuguna tsuguna. Ngoyi. To kure bakin, kure bakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab, ai ciki ne da ke. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Malam. Kaga Zainab ciki ne da ita. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ye?
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Zainab. Garin yaya? Ya kai haka ta faru?